Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa daidai wannan lokaci. Yau muna 23 ga watan Mayun shekara ta 2024, wanda ya zo daidai da 15 ga watan Zulƙida shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. Yadda marasa lafiya ke fuskantar tsadar magani a Najeriya. Rashin tabbas da rage darajar kuɗi a Najeriya ya sa farashin magunguna sun yi tashin gwauron zabi, abin da ya sa marasa lafiya da yawa ba sa iya ɗaukar nauyin kulawarsu. Tashin farashin muhimman magunguna a Najeriya ya sanya mutane da yawa ba sa iya saye, yayin da suke fama da tsadar rayuwa. Farashin wasu magungunan ya ruɓanya ko ninninka sau uku a 'yan watannin da suka wuce, lamarin da ya sa ba sa iya sayen su a ƙasar, wadda fiye da kashi 60 cikin ɗari na mutanen talakawa ne da ke rayuwa ƙasa da dala 2 a rana. 'Yan Najeriya na fuskantar hauhawar farashin kaya da ta kai kashi 33.2 cikin ɗari, mataki mafi ƙololuwar da aka taɓa gani a kusan shekara 30. Cire tallafin man fetur da gwamnatin ta yi a shekarar da ta gabata ya taimaka wajen tashin farashin kayan a ƙasar. Ministan Lafiya na ƙasar, Muhammad Ali, ya shaida manema labarai cewa farashin magunguna na da alaƙa da hawa da saukar farashin kuɗaɗen musaya, abin da ya ƙara tsadar shigo da magani ƙasar. Haka kuma, ministan ya yi nuni da rashin yawan mutanen da suka shiga tsarin inshorar kiwon lafiya na ƙasa, hakan ya sa da yawa ke biyan kuɗin magani, kuma hakan ya zama wani ƙarin nauyi ne akan farashin da ke ƙaruwa. Gwamnatin ta bayyana wasu matakan da ta ce za ta ɗauka domin magance matsalar tsadar magani. A baya-bayan nan ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta ɗauki alƙawarin sauƙaƙawa kamfanonin sarrafa magunguna na cikin gida da waje wajen shigo da abubuwan da ake buƙata wajen haɗa magunguna da kuma kayan aiki domin su fara sarrafa magani a cikin ƙasar. Sai dai ba a fayyace nan da wane lokaci za a fara aiwatar da wannan shiri ba. A cewar Hukumar Lafiya ta Duniya (WHO), kashi 95 cikin ɗari na duka magungunan da ake shigowa da su ko kuma ake amfani da su a Afirka shigowa da su ake yi daga waje. Nahiyar na samar da kashi 3 ne kawai cikin ɗari na magungunan da ake yi a duniya. Kenya, Najeriya da kuma Afirka ta Kudu ne ke da kamfanonin magunguna masu ɗan dama. Annobar COVID-19 ta ƙara fito da buƙatar sarrafa magunguna a cikin gida. A watan Fabrairu, shugabannin ƙasashen Afirka a ƙarƙashin jagorancin Cibiyar Yaƙi da Cututtuka Masu Yaɗuwa ta Ƙungiyar Tarayyar Afirka (CDC) suka amince da wani shiri na haɗa kai waje guda su yi magunguna da rigakafi tare da domin samun su a farashi mai gwaɓi. Shirin na kuma fatan bunƙasa sarrafa magunguna na cikin gida, yayin da ƙasa da kashi 1 ne na rigakafin ceton rai da ake yi a nahiyar. Shirin na fatan ganin an sarrafa kashi 60 cikin ɗari na magungunan a nahiyar nan da shekara ta 2040. To idan muka tsallaka fagen wasanni, za ku ji cewa Ipswich ta gabatar da sabon kwantiragi mai gwaɓi ga kocinta Kieran McKenna a ƙoƙarin hana shi tafiya a daidai lokacin da Manchester United da Chelsea da kuma Brighton ke zawarcinsa. Chelsea na tattaunawa da wakilan McKenna a ƙoƙarin ganin kocin mai shekara 38 ya koma Stamford Bridge. Ɗan wasan tsakiya na Portugal Bernardo Silva, mai shekara 29, na iya tafiya a wannan kaka idan Manchester City ta samu tayin sa a kan fam miliyan 50. To duka-duka a nan takaitattun labaran duniyar suka kammala, sai ku tara zuwa dare idan Allah ya kai mu domin sake jin mu ɗauke da wasu takaitattun labaran duniyar. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.